صلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To yau 28 ga Al-Muharram, kuma ya yi daidai da ranar wafatin Huzaifata al-Yaman, wanda aka sani da al-Yamani, Huzaifata al-Yamani. Huzaifa yana da cikin manyan sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, kuma yana cikin keɓantattun Amirul Mu'minin alaihi salam. An kashe mahaifinsa a Uhud a hannun musulmi bisa kuskure. Yana da su biyu sun riga sun tsufa, sun kowannensu ya haura 70. Ana lokacin Uhud sai suka ce, "Me muke jira? Rayuwarmu ya suɗi ne kawai, abin da ya rage ya riga ya ƙare, mu je kawai mu sami shahada." To sai ba a aune ba, sai su an basu a gida, sai suka tafi ma'arka ɗin, kawai suka faɗa ma'arka. Kuma ɗaya su musulmi sun ga ya nufo, sai suka ɗauka maƙiyi ne, sai suka shiga saran shi har, amma shi Huzaifa ya gano babansa, ya ce, "Abi, abi, abi." Kafin haka dai sai ya zama haka nan dai. To shi kenan, shi dai dama ya je ya sami shahada ne, amma bisa kuskure har takubban musulmi ne kai. Ɗayan kuma shi kuma ya iktihami akan kafirai, shi ma suka kashe shi. Sun dai sami muradin su biyu. To sai zan baban Huzaifa shi manzo Allah ya biya diya tun da kisan kuskure aka yi masa. Kuma ana cewa ya san munafukan sahabbai, tunda su kalman sahabi yana nufin wanda yake tare da wani. Mutane wayansu ne suka zo daga baya duk suka kaddasa kowa da kowa, amma Alkur'ani ya sauka yi bayani dangane da mutane daban-daban tare da annabi da nassin Alkur'ani. La in lam yantahi almunafiquna wallazina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila. Mal'unin, mal'unin, aina ma suqifu ukhudhu wa qatlu wa qutilu taqtila. Sunnatallahi fil ladina khalaw min qabl, wa lan tajida li sunnatillahi tabdila. Wannan da nassin Alqur'ani, la in lam yantahi al munafiquna wal ladina fi qulubihim maradun wal murjifuna. Kaga a cikin wanda suke tare da annabi akwai munafiqun, akwai alladhina fi qulubihim marad, akwai murjifun. Munafiqun wanda shine wanda ya ɓoye abin da ya ɓoye a zuciyarsa ya bayyana. Shi kuma munafunci ma ba level ɗaya ba ne, hawa hawa ne. Wani ya haɗa imani da kafirci, rabi imani rabi kafirci. Wani kuma imanin ya fi yawa, wani kuma kafircin ya fi yawa a zuciyarsa. Wani yana iya gyaruwa, wani kuma ya mutu da kafirci. Shine munafunci ba iri ɗaya. Sannan akwai alladhina fi qulubihim marad, su wayannan ba munafikai ba ne, amma suna masu raunin imani, masu ciwo a zuciyarsu. Ciwon zuciya a nan ba yana kinaya ne ga ainihin raunin imani. Yana, na'am, ya yarda da Allah da manzonsa, amma in wani abu ya zo, lallai ko da za a makure shi ne zai iya tona asiri, saboda yana da rauni. Ko yana da rauni ta fuskacin tsoro, ko yana da rauni ta fuskacin kwaɗayi, ko sha'awa, ko abin da ya kama da haka. Rauni kenan. Shi ma ba yana ce mishi munafunci ba ne. Sannan al-murjifun, murjifuna su ne masu wanda suke suna haddasa fitinu, su ɗauki maganar nan su kai nan, suna neman rigima ta taso, addinin ma ya wargaje gaba ɗaya. Masu baza jita-jita su ne murjifun. Ma kaji an ci kaza, ha, abin malamar, kaji an ci ma annabin ya yi kaza, ha ba, to kai dai a bar kasa cikin gashin ta. To Akwai sannan sai Allah ta'ala ce la nugriyannaka bihim thumma la yujarunaka. To mene wane zai zo ce mana kulluhum radiyallahu anhu, ga kuma Allah ta'ala ce mal'uni na aina maskum, sai na kuma radiyallahu anhum ajma'in yazo. Na'am, ba an ce su wayannan uku su ne munafikai ba, daga akwai wayannan uku a ciki akwai kuma mu'minina mukhlisin, mu'minina mukhlisun, akwai wanda suka kai zirwa na wilaya, darajar wilaya, zirwa ɗinsu suka kai. Akwai kuma waɗanda suke gasu haka nan al'amarin yake. Ba yadda aka ce mana in an ce wane yana da raunin imani, an ce duk suna da raunin imani. An ce wane imaninsa ya kammala, sai ka ce ai dukkan su imaninsa ya kammala ne. Wannan hankali ne. Daga cikin su akwai wanda imaninsa ya kammala, eh. Akwai masu raunin imani, eh. To in nace akwai mai raunin imani, na ce duk cika suna da raunin imani kenan. In nace akwai masu kamalan imani, na ce duk suna da kamalan imani kenan. To abin da mutane suke ce sai su ce mai wasu sahabbai, sahabbai suna suka tara ai wane. To Huzaifa yana cikin keɓantattun annabi wanda ya keɓance shi da asirai yayin da aka so suka so su kashe manzon Allah. Manzon Allah ya tura Huzaifa don ya ga su wane ne masu wannan shirin. Saboda haka shi ya san, ko da ke su a wajen ama suna ganin cewa ya san dukkanin munafukai ne, sun ɗauka annabi ya yi list ɗin munafukai ne ya bashi, haka suke cewa. Amma mu a wurin mu ba haka bane, ya san waɗansu ne, domin munafukai hatta ma manzo Allah da nassin alqur'ani bai san da cikin su. Wa mimman hawlahum min al-a'rab munafiquna wa min ahli al-madina maradu ala an-nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Ka gani da nassin alqur'ani Allah ta'ala ya ga manzonsa akwai wanda ke kewaye da larabawan ƙauye da ke kewaye da Madina akwai munafukai, amma cikin Madina akwai munafukai, kai baka san su ba, mu muka san su, inji Allah. Don haka nan ne in ma manzo Allah shi kanshi bai san munafukai ba, kaga za a ce Huzaifa ya san. Ko da kin ce yayi mishi list ne ya bashi, amma abin da ya faru shine wanda suka so su kashe annabi ne, shi ya tura Huzaifa ya je ga ko su waye, kuma ya iya ganin su, to su ya san su. Mutane na ana cewa 14 ne, a ruwayan sukan ce 13 ko 12, mutum 10, to su ne ya san sunansu, saboda shi ya gansu ne da ainihinsu a yanayi. Sai ya gama annabi ya ce da wani da wani da wani, ya ce to kar ka faɗa ma kowa. To kuma akwai list ɗinsu an samu a wajen ɗan Huzaifa. Eh lalle sunansu da nan su 14 kammalallu munafakan asali. To Huzaifa har wala yana cikin mutum bakwai waɗanda suka yi masai da Siddiqatul Kubra Tahira Fatima Zahra Sayyidatu Sayyid Alamin suka yi mata sallah, su bakwai. Su shida ne limamin su Amirul Mu'minin, wanda hadisi ya zo cewa albarkacin sa ake saukar da ruwan sama. Kuma ko yau aka rasa ruwa aka gama Allah ta'ala da waɗannan mutanen, to ruwa zai sauka. Wanda suka so kashe annabi sun shirya ne bayan Gadir su kashe annabi sallallahu alaihi wa suka so ainihin gangarar da shi a kan wani dutse domin ya gangaro ya faɗi. Sai Jibril alaihi salam ya sanar da annabin Allah sallallahu alaihi wa da shirin, sai tura Huzaifa ya je kuma ya gane su. Da farko sun je sun yi ɓadda kama, amma daga baya sun cire abubuwan da suka rurrufe fuskokinsu da shi, duk kuma ya san su, ya san ayatinsu. Nan a nan ya kawo sunannakinsu, amma ni ba zan karanta ba. Eh mana, saboda ka san su mutane ga karatu ne, amma sai su je su ce wane ne ya ce, amma karatu ne. Ya bar duniya shi Huzaifa kenan ainihin bayan kwana 40 da halarcin Amirul Mu'minin a Mada'in da Iraq, daga Iraq. Shine aka ce an tono kabarinsa a wata shekara, na ji ko cikin 19 ko 50 nawa ne ko 55 ne. Akwai hoton da kuka zo da shi ɗin nan mai black and white.
53 ko shekarar da aka haife ni kenan, shekarar aka an tono gawan Huzaifatul Yamani, aka gan shi tangaran kaman ya magana. Har aka yi wani gagarumin biki na sake business. Ya yi wasiya ga 'ya'yansa biyu, Safwan da Sa'id, da su lizimci bayan wasu su lizimci Amiral Mu'mini, kar su rabu da shi a kowane hali. Kuma sun yi aiki da wasiyan babansu, duk cikansu sun yi shahada a Siffin ƙarƙashin tutan Amiral Mu'mini. Wato wafatin Huzaifa, tunda an ce bayan shekara bayan abin nan khilafan Amirul Mu'mini da kamar kwana 40 ne, zai kasance a shekara ta kamar abin nan 35 kenan bayan hijira. To kuma a rana mai kamanta wannan ne aka ce aka kore Imam Jawad daga Madina, birnin kakansa manzo Allah sallallahu alaihi wa zuwa Baghdad, da umarnin Mu'tasim ba Abbasi. Imam Jawad wato dama shi bayan kashe babansa Imam Rida shi ya lazumci Madina, sai da aka fidda shi aka koma da shi Baghdad, a inda har wala yau aka kashe shi. Kabarin nan a inda ake ce Makazimiya, unguwa ce yanzu a cikin Baghdad. To kuma har wala ana ce rana mai kaman ta ne a haram a wa'annan iyalan gida suka isa Ba'alabak, birnin Ba'alabak, a bisa wani ruwaya. Suna wato ainihin lokacin aka ɗebo kawo kaɗin da iyalan gida aka bi da su ta nan. Aka ce mutanen Ba'alabak sun karɓi masu ɗauke masu kawo kaɗin nan da sukari, alawa alawa alewa kenan, sun karɓe su da alewoyi, sukari da sawik. Sawik shine muna ce masa gari, amma kar mu ce saboda yanzu akwai wani garin, akwai garin rogo ya shahara ana ce mishi gari. A da can ba mu san garin rogo ba. In ka ji an ce gari, garin gero ne, akan soya geron a niƙa, a sa masa su kayan ƙanshi, a niƙa, a haɗa shi da zuma da wani abin nan, kamar wani abu mai kama da gumba, akan matafiya kan tafiya da shi, akan dama shi a ruwa a sha, kamar yadda muke dama fura. To kuma guzurin matafiya kenan. To akan sa mashi mai da sukari a ciki, a kwaba a busa, sai daɗin gaske bai lalace ba. To shine sawik, amma dai gari muke ce mashi ana shi. To amma wannan zai kasance na sai suka tattare su da wa'annan da kuma ilf shine ka abin nan abincin dabba. Wato a taƙaice suka ba su guzuri na abinci, da abincin mutane da na dabbobi, su mutanen Ba'alabak. Sai da yanda sai da Ummu Kulsum salamullahi ala ta ga abin da mutanen Ba'alabak suka yi tariyan da suka yi ma wanda suka kawo kawuka, sai ta addu'a kansu ta ce abadallahu kasaratukum wa sallata alaikum man yaqtalukum. To kuma nan ne Ba'alabak ne har wala yau sai da Haula Allah ya mata cikawa sakamakon rashin lafiya, kuma suka ƙi taimaka mata da ruwa akan a bata magani, suna cewa su san musu ruwa za su ba marasa lafiyar su magani, suka hana ruwa. Da wani da ya je ɗebo ruwa zai kai da shimur ya gani sai ya zuba giya a ciki, ya ce kai musu su yi maganin da shi. To sai suka zubar da ruwan, bai yiwu kuma daidai haka nan ta cika. Kabarinta na nan a Ba'alabak. A watannin baya ina jin ban san ko ya kai wata nawa ba, ni na karanta ne da kace an ga mutanen da suke wurin sun ga abin al'ajabi.
Ainihin zarih ɗinta yana fito da jini. Ina jin duka duka yan watannin baya ne, bai kai wata 6 ba. To insha Allah za mu yi ziyara da addu'a. Ziyaran Ashura insha Allah. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوسيين، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدتي نساء العالمين، السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتور، السلام عليك وعلى الأرواح التي خلت بفنائك. عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. يا أبا عبد الله، لقد عظمت الرزية وجلت وعظمت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل الإسلام، وجلت وعظمت مصيبتك في السماوات على جميع أهل السماوات. ولعن الله أمة أسست أساس الظلم والجور عليكم أهل البيت، ولعن الله أمة دفعتكم عن مقامكم وأزالتكم عن مراتبكم التي رتبكم الله فيها، ولعن الله أمة قتلتكم، ولعن الله الممهدين لكم بالتمكين من قتالكم. برئت إلى الله وإليكم منكم ومن أشياعهم وأتباعهم وأوليائهم. يا أبا عبد الله، إني سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم إلى يوم القيامة. ولعن الله آل زياد وآل مروان، ولعن الله بني أمية قاطبة، ولعن الله ابن مرجان، ولعن الله عمر بن سعد، ولعن الله شمرا، ولعن الله أمة أسرجت وألجمت وتنقبت لقتالك. بأبي أنت وأمي لقد عظم مصابي بك. أسأل الله الذي أكرم مقامك وأكرمني بك أن يرزقني طلب ذلك مع إمام منصور من آل بيت محمد صلى الله عليه وآله. اللهم اجعلني عندك وجيها بالحسين عليه السلام في الدنيا والآخرة. يا أبا عبد الله، إني أتقرب إلى الله وإلى رسوله وإلى أمير المؤمنين وإلى فاطمة وإلى الحسن وإليك بموالاتك وبالبراءة ممن قاتلك ونصب لك الحرب، وبالبراءة ممن أسس أساس الظلم والجور عليكم، وأبرؤوا إلى الله وإلى رسوله ممن أسس أساس ذلك وبنى عليه بنيانا وجرى في ظلمه وجوره عليكم وعلى أشياعكم. برئت إلى الله وإليكم منهم، وأتقرب إلى الله ثم إليكم بموالاتكم وموالاة وليكم، وبالبراءة من أعدائكم والناصبين لكم الحرب، وبالبراءة من أشياعهم وأتباعهم. إني سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم، وولي لمن والاكم وعدو لمن عاداكم. وأسأل الله الذي أكرمني بمعرفتكم ومعرفة أوليائكم ورزقني البراءة من أعدائكم أن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة، وأن يثبت لي عندكم قدم الصدق في الدنيا والآخرة. وأسأله أن يبلغني المقام المحمود الذي لكم عند الله.
وأن يرزقني طلب ثاري مع إمام مهدي ظاهر ناطق بالحق منكم. وأسأله الله بحجكم وبالشأن الذي لكم عنده أن يعطيني بمصابي بكم أفضل ما يعطي مصابا بمصيبتي، مصيبة ما أعظمها وأعظم رزيتها في الإسلام وفي جميع السماوات والأرض. اللهم اجعلني في مقامي هذا ممن تناله منك صلوات ورحمة ومغفرة. اللهم اجعل محياي محيا محمد وآل محمد، ومماتي ممات محمد وآل محمد. اللهم إن هذا يوم تبركت به بنو أمية وابن آكلة الأكابر اللعين بن اللعين على لسانك ولسان نبيك صلى الله عليه وآله في كل موطن وموقف وقف فيه نبيك صلى الله عليه وآله. اللهم العن أبا سفيان ومعاوية ويزيد بن معاوية عليهم منك اللعنة أبد الآبدين. وهذا يوم فرحت به آل زياد وآل مروان بقتلهم الحسين صلوات الله عليه. اللهم فضائف عليهم اللعن منك والعذاب الأليم. اللهم إني أتقرب إليك في هذا اليوم وفي موقفي هذا وأيام حياتي بالبراءة منهم واللعنة عليهم وبالموالاة لنبيك وآل نبيك عليه وعليهم السلام. اللهم لعن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك. اللهم لعن الإصابة التي جاهدت الحسين وشايعت وبايعت وتابعت على قتله. اللهم لعنهم جميعا. اللهم خص أنت أول ظالم باللعن مني وابدأ به أولا، ثم العن الثاني والثالث والرابع. اللهم العن يزيد خامسا، والعن بن مرجانة، والعن ابن زياد وابن مرجانة، وعمر بن سعد وشمرا وآل أبي سفيان وآل زياد وآل مروان إلى يوم القيامة. Ibn Ziyad shine Ibn Marjana, mutum ɗaya ne. Ana ce mashi Ibn Marjana kinaya ga uwarsa ba majusiya. Ita arniya ce sosai kuma kawarwa. Ita ta haifi Ibn Ziyad da shi Ziyad ɗin. Shi kuma Ziyad, shi kuma uwarsa sunanta Sumayya, ita kuma baiwa ce ta wani mutum sunansa Ubaid, bawa Barumi, amma baiwar wani mutum ne sunansa Haris. Ta haifa masa wani yaro aka sa masa Abu Bikirata. Haris ya ce ba nasa bane. Ta haifi Nafi'u, ya ce ba nasa bane. Sannan sai ya aure da ita ga wani bawa sunansa Ubaid. To kuma duk da haka nan tana akwai wani mai sai da giya sunansa Abu Maryam, shi yana hulɗa da ita. Sai Abu Sufyan ya je garin Taif kenan, ya je ya sha giya a gidan mai giya din, ya je ya ce kuma yana buƙatar mace. Sai ya ce bari ya kawo mashi wannan, sai ya kawo masa Sumayya. To sai ya sadu da ita. To daga baya da ta haifi Ziyad, ana ce masa Ziyad bin Ubaid, ita matar Ubaid ce, baiwa ce, matar bawa, baiwar Haris as-Saqafi, matar Ubaid al-Abd al-Rumi, kuma a lokaci guda kuma tana abubuwanta. Saboda haka Abu Sufyan ya ce lalle ɗansa ne. Saboda haka daga baya da ana ce masa Ziyad bin Ubaid, sai daga baya Muawiya ya ce ai ubansu ɗaya, sai ana ce mashi Ziyad bin Abi Sufyan. Kuma sai za a yi wata baiwa tana auren bawa, tana da miji, sannan kuma ya zama ta haifi ɗa amma ɗan na wani ne ba. Amma dai sun ci sa sun ta Muawiya ya kira shaidu, ya ce wanda ya san shai yake da shaida ya kawo. Mutane wajen bakwai kowa ne miƙe sabon Muawiya duk suka shaida.
Har da shi wannan Abu Maryam mai sai da giya din, har ma ya faɗi wata magana, har shi sai da Ubayd ya ce ai Ziyad kai ce an ce kai ba da shaida ne bai kai zagi ba, don shi ya ce ai na ga kazan Abu Sufyan yana ɗiga daga abu kazan kazan, kalmomi da irin wa'in. To haka nan shi, saboda haka sai ana ce mashi, saboda haka shi kuma har wala yana hulɗa da wata ba majusiya karuwa, ita ta haifi wanda ɗan da ya sa masa sunan Ubaid, amma sun san shi wai Ubaidullah, Ubaid ne su dai, Ubaid bin Ziyad bin Ubaid, wanda da can ake ne shi bin Ubaid, aka da ana ce mashi Ziyad bin Abi Sufyan, sai mutane suna ce Ziyad bin Abi, dan babansa. To shi kuma ɗansa Ibn Ziyad sai ana ce mashi Ibn Marjana a lokacin guda, dan Marjana, kamar shi ma dan shi ma Ziyad din ana iya ce mashi dan Sumayya har lokaci guda. Ba mu san yadda za a yi mace tana auren wani za ta haifa ma wani ɗa ba, amma da haka suka yi dai shaida sosai, shaidu daban-daban wanda suka ba da shaida wajen mutum bakwai, har da ciki har da ma yar Abu Sufyan ta ce ana ce mata Hind, ta ce lalle ta tabbatar babanta ya sha faɗa cewa Ziyad ɗansa. To sai aka sada zumunci da shi, aka ba shi gwamna, aka ba shi Basara, aka haɗa mashi da Khurasan har da Oman da wannan Khalij, duk wannan irin duk shine gwamnan su. Kuma aka haɗa masa ma da Kufa, duk shine gwamnan duk Iraq da duk Khalij da Iran, duk shine gwamnan shi kadai. Ya ta yankan ƙauna, ya ce an ba shi Hijaz ma duk zai yanka kowa ma. To shine Allah ya sauke. Shajaratul mal'una. اللهم لك الحمد حمد الشاكرين لك على مصابهم، الحمد لله على عظيم رزيتي. اللهم ارزقني شفاعة الحسين يوم الورود، وثبت لي قدم صدق عندك مع الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك، عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله. Ya Allah. Oke, za mu yi addu'a ɗan gajere tun da lokaci ya kure insha Allah. Du'a'ul faraj insha Allah. Ilahi azumul bala. Ya kamata tun ana ta addu'o'in nan, ya kamata duk mutum yau da kullum duk a riƙe sai a ɗaga kai kawai a ta tai insha Allah. Ilahi azumul bala wa barihal khafa وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء وضاقت الأرض ومنعت السماء، وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المعول في الشدة والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم، ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب. يا محمد يا علي يا علي يا محمد اكفياني فإنكما كافيان، وانصراني فإنكما ناصران. يا مولانا يا صاحب الزمان، الغوث الغوث الغوث، أدركني أدركني أدركني.
As-sa'ata, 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 al-ajala, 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 ya arhamar rahimin, بحق محمد وآله الطاهرين. ربنا وتقبل دعاء بحق محمد، قبل دعاء بحق محمد، قبل دعاء بحق محمد، قبل دعاء بحق محمد.